Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, wanda ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi na shari'arsa. Sabila da haka Allah ya zaɓa daga cikin bayansa annabawa manzanni, ya ba wa shugabansu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam saƙo na gaba ɗaya zuwa ga duniya duka, tun daga ranar da Allah ya aiko shi har zuwa tashin alkiyama. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan manzo mai girman daraja, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ya sa da mu a cikinsu. To alhamdulillah, Allah muna maka godiya ga shi ka kawo mu yini na ranar 28 ga watan tara, shine watan Ramadan. Bana hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1441. Kuma gashi Allah ya sake ba mu ikon ɗora darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma cikin wannan wata mai albarka, shaharullahi Ramadan al-Mubarak. Kuma cikin ci gaba da wannan tafsiri, dama karatunmu ya zo kan Suratu Shu'ara. Mun yi karatu har zuwa kan aya ta 46 inda muka yi matsaya jiya. Kuma alhamdulillah gashi Alaramma ya karanta mana aya ta 47. Mun sani muna kan ƙissa da Allah ya kawo ta tarihin Annabi Musa alaihi salam da ya aika shi da ɗan uwansa Annabi Harun zuwa ga Fir'auna da majalisarsa domin su saki Bani Isra'ila. Allah baya son zalunci. Kuma ƙaryar da yake yi na cewa shine Ubangiji, ya janye daga wannan ya tuba. To magana takan kama, Annabi Musa ya je da Harun suka isar da saƙo. Fir'auna ya kame kame, gorace-gorace, kaza kaza, wato don ya ɓata mutane tunani kasu yadda da manzancin Annabi Musa wanda Allah ya zaɓe shi, shi da Annabi Harun ya aika su a matsayin annabawa manzanni. To har abu ya zo yana so wai a yi 'yar ƙure lokacin da shi Annabi Musa Ya gabatar da bayanin cewa to wai meye zai nuna shi manzan Allah ne? Ya ce a'a, zai ɗaure shi bai yadda ba. Ya ce ko da na zo maka da wani abun da zai nuna maka a bayyana gashi ni manzan Allah ne? Ya ce to ka zo da shi. To kuma ya jefa sandarsa kamar yadda bayani ya gabata a ayoyin da suka gabata tun daga aya ta 45 jiya, bayan an tara ma 'yan dabo ƙwararru a daban suka jajjefa igiyoyi da sanduna na tsafi, suka yi ba duhu ana ganin kamar macizai ne. To sannan da Annabi Musa ya jefa sandarsa sai ta zama wani irin maciji mai arafiyar ciki, ba ƙaton kumurci wanda za a ga alamar komai ya haɗiya zai ɓata a cikin ba, siriri. Amma da ya tasa macizan ƙarya a gaba ya dinga lankwamewa kuma cikinsa baya tashi. Shi kenan kankace mene wannan aiki, 'yan bangan Fir'auna wayannan 'yan dabo ƙwararru sai suka gansu kawai a ƙasa, sun yanke shawara za su yi sujada ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Suka yi sujada ga baki ɗaya, ko ba su yi shiru da bakinsu ba. Allah ya faɗi abin da suka ce, ƙalu amanna bi rabbil alamin, suka ce mun yi imani da ubangijin talikai. To sun riga sun san an yi farfaganda, an ce Fir'auna yana da awar wai shi ma Ubangiji ne, kada wani ya je ya kasa fahimtar su. A gaba maɗaukakin sarki Allah ya ce,
رب موسى وهارون.
To kaga da suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai, dalawa suka rage, kowa ya shiga, Fir'auna ya shiga, sama ta shiga, ƙasa ta shiga, mutane sun shiga cikin bautar rabbil alamin duka. To amma tun daga wata da'awa da take tashi a garinsu sai suka fito da bayanin da za a gane, suka ce Rabbi Musa wa Harun, ubangijin Annabi Musa da Haruna, ba mai da'awar allantaka ƙarya ba kenan. Yawa kowa ya fahimce su suna tare da Annabi Musa da Haruna wajen shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ci gaba.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون.
To kun san wayannan
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
To dama Fir'auna ya riga ya san ƙarfi ya riga ya ƙare, to kuma gwanayensa ne da ya turo a buga da su, aka yi da wajewa da su, in ce ko za a biya, ya ce a an ci ma su bayan biya su ne ministoci, su ne kaza, su ne kaza. To yanzu gashi gaba ɗaya sun haɗi sun koma wato rundunar Allah, suna tare da Annabi Musa da Harun. Saura Fir'auna ko ya bi ko kuma dai kunyata ta tabbata gare shi. To amma da yake mugu ne, wato tsohon ɗan siyasa, siyasar da ba sunan Allah a ciki ta sharri. Ƙala sai Fir'auna ya ce, amantu lahu qabla an azana lakum, yanzu kuka imani da shi, kuna ƙarƙashin dokarsa tun gabanin ban ba ku izinin ku yi imanin ba. A ji imanin ma za su yi, wato wai sai ya yarda su yi imani. Jama'a da Allah, ai ko da ko yanzu ko nan gaba, to ka ya wajaba a ce ɗan adam yana da haƙƙin zaɓen aƙidar da zai bi.
Idan dai mutum ya wuce filin nan na sararin duniya, ya ce kuma yau akan aƙidar mutum yake so ya nuna yana da iko. Yanzu shi da bai yarda da Annabi Musa da Haruna da saƙon Allah ba, ba aƙidarsa ke can ba? Sauran arnan da suke tare da shi su ma ba suna tare da shi ba? Ba abin da suka yarda a zuci kenan ba? To su kuma wayannan sun bar su, sun dawo sun yarda da wato Rabbil Alamin, na Ubangijin talikai Allah. Suka yi bayani Rabbi Musa wa Harun, ai aƙidar su kenan, ai addinin su kenan. Sai ce wato ya za su ba da gaskiya da shi tun bai ba su izini ba? To yadda da Allah kuma sai wani ya ba mutum izini? Yanzu da Allah a ce mutum in yana so ya zama musulmi yana sallah, sai wani ya ba shi izini ya sallah? Sallah kayan mutum ko na Allah? Tsakanin bawa da Allah. Yawwa, saboda haka akwai kuskure mai yawan gaske ga wanda ya zo ya ce wai yana son zai yi maka kiwon lafiya amma ka daina sallah. To ina dangantakar lafiyar mutum ko aikin likita da sallar mai imani? Kaga ba dangantaka. To zai ce wai yaya za su yi imani tun bai ba su izini ba? Ta shi kenan sai kuma ya dawo kan tsarinsa na siyasar yaudara.
إنه
Sai ya ce innahu lakabirukum, wai ya gano innahu lallai shi Annabi Musa lakabirukum, ashe wallahi dama babban ku ne, wato allazi allamakum sihra, wanda dama shi ya koya muku wannan sihiri. Wai shirin nan ya gane ashe dama Annabi Musa shine babban su, shi ya ma koya musu. Ka ji fa mutanen da aka shaya daga, aka shaya bata, wanda ya je birane daban-daban wajen birni 1000 yana neman su, gurin da ma Annabi Musa bai taɓa takawa ba, wai amma wai shi ya koya musu sihiri. Wannan magana akwai ƙanshin gaskiya a ciki, amma farfaganda ce ta bugun hankalin wanda bai ji ba bai gani ba. To tunda ya ce ya ba shi yake kiɗansa, shi yake rawarsa, sai ya ce falasofa ta alamun, to wallahi nan gaba za ku sani. To an koma kuma amfani da ƙarfi. To ga duk ranar da aka zo aka ce mutum zai kawo maka shawara ko ta lafiya ko ta neman arziki ko ta neman aure, ya ce to dole ka nemi wance, in baka yadda ba security ya dake ka. To da magana ko dai wata tana da wani tunjere matan nan ko wani abu daban, yana son ya jefa ka ciki ala tilas. Amma in ba haka ba, mutum da yake son ya yi auren ba shine ya damu da ita ba, amma ce in baka yi ba za a daka ka. Magana nan a duba ta. Ci gaba.
فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم.
Ya ce lau qadda anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin. Ya ce wallahi sai na yanyanke aidiyakum hannayenku, wa arjulakum na yanyanke muku kafafuwanku, ba ma yanki saiti saiti ba, min khilafin ta tsarin tannaki. Wala usallibannakum ajma'in. Kuma bayan an yi muku wannan kasarawa, ya ce wallahi sai ya je ya tsire su gaba ɗaya gaban jama'a, ba zai bar ko ɗaya ba duka. To me ya zafi haka in ban da rashin gaskiya? Akan sun ce sun yi imani da Ubangijin talikai kuma Ubangijin Annabi Musa da Harun, tunda Allah ya nuna mu'ujiza ta cinye sihiri da dabo. Su ga wannan abun gaskiya ba sihiri ba ne, da sihiri ne ba za a layance musu ba. To amma dan me za su yi haka? Ga irin azaba da izayar da zai musu. To bari mu ji mai imani, barazana tana sa a ce za ka mutu, za a yanke maka ya bar addinin. Ci gaba.
قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون.
Gaba ɗaya ba wanda ya ware a cikin wa'annan mutane da suka yi sujjada li rabbil alamin. Sun ji abin da Fir'auna ya faɗa, sun fahimci abin da Fir'auna ya faɗa, zai yanyanke musu hannaye, zai yanyanke musu ƙafafuwa a tsarin tannaki. In ya yanke hannun dama, to ba zai yanke ƙafar dama ba, sai ya yanke ƙafar hagu, saboda tsabar muguntar kafiri. Haka ya ce zai yi musu. Ƙwalu suka ce la bahir, ai mu ba wata cuta, mu ba wata damuwa wannan, wannan ba zai cutar da mu ba. Yawa duk wannan abin da kace za ka yi, la bahir, ba wata cuta da za ta shafe mu a nan, wato la darara alaina, ba wata cuta a gare mu wannan, tunda mu mun tsira da imani, mu ya mana. Inna ila rabbina munqalibun, lalle mu ila rabbina, zuwa ga Ubangijinmu Allah, munqalibuna, mu masu juyawa ne gare shi. Ba za ka kuma wuce mutuwa ɗinka mana azaba bai. Duk barazanar mutum a duniya ba iyakacinsa ya ce za a mutu ba. To wani kuma da mutuwar yake horo, yake tsorata mutane da mutuwa. Yanzu a gani ni a gurina, ba gidajen likita zai iya cewa mutum ya zo ya ce masa zafi ya dame shi, yana tsammani, yana ganin kamar sankalo zai kama shi, ya ce to nemi ɗaki a mara wundo a kulle ka. Gani ina ganin kamar wannan likitancin nasa bayi da kyau, ko yana da kyau? To saboda haka a gaba Allah ya ce
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا وما كنا. إنا نطمع أن يغفر لنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
To kun gane addinin musulunci da na da da yanzu da wanda zai zo nan gaba, tun annabawan farko har shugabansu gaba ɗaya, aƙida iri ɗaya ce. Ba dama mutum ya ce shi ya tabbatar shi ɗan aljanna ne ko shi ya tabbatar shi ɗan wuta ne, sai dai ƙauna. Bainal khawfi war raja, tsakanin tsoron azabar Allah da ƙaunar samun rahama. Ba su bugi ƙirji duk da wannan imanin da yadda da duk abin da za a musu nan cewa za mu koma zuwa ga Ubangijinmu ne, suka ce inna natma'u, lalle mu muna sa rai, wato shine narju, muna ƙauna an ya gafira lana rabbuna, Ubangijinmu ya mana gafara na khataya, na zunubanmu, na aika-aikar da muka yi da muka goyi bayan ƙarya, wato an kunna awwalal muminin. Yadda Allah ya rufa mana asiri a wannan jama'a, a wannan taro duk da aka yi, mu ne farkon wanda muka musulunta muka yi imani. Allah zai dube mu, wato mu ne ɗiban fari a musuluncin ma. Kaga idan mutum zai addu'a ga Allah, rabbana innana amanna faghfir lana, ya Ubangijinmu, innana, lalle mu, amanna, mun yi imani, faghfir lana, sabila da haka Allah ka bana gafara. Ka gabatar da wani aiki na yadda da Allah da musulunci da imani, sai ce Allah saboda imanin da kace mu muka yi, imana gafara. To sai suka nuna mu ne farkon musulmi, saboda haka muna sa rai Ubangijinmu zai mana gafara. Ci gaba.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
To wato mala a cikin tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an ya ce qultu, nace walam yadhkur lafzal Qur'an, walam yadhkur lafzul Qur'an anna fir'auna tasallata ala sahara. Yace lafazi dai na nasin Alqur'ani bai bayyana cewa Fir'auna wato ya samu iko akan wa'annan masu sihiri da suka musulunta, wa fa'ala bihim Ma haddada bihi, ya aikata musu abin da ya ba su barazana da shi na cewa zai yanke hannayensu a tsarin tarnaki, zai kere su, zai kaza. Amma Alkur'ani Allah bai ce ya yi hakan ba. Yawa, ya ce wasiyaq yubayyinu annahu la yastati. Jerin maganar da Allah ya kawo ta nuna lalle Fir'auna ba zai iya ba an ya fa'ala bihim zalika, ya iya aikata musu haka. Allah ba barin nasa ma damu ala imanihim, matuƙa sun tsaya akan imaninsu. Wallahi tallahi da kafiri yana iya mutsike musulmi, wallahi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya kafa musulunci a Maka, abin ya bunƙasa ya ci duniya ba. Ko kana tsammanin su Abuja suna fata su gan shi da ransa? Ba a tare duk gabaki ɗaya an kewaye shi yana cikin gida, aka ba ƙartun banza makami su kashe shi ba? Ya kasun yawa. Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna da rundunonin yaƙi manya-manya na zamaninsa ba su tasa Annabi Musa da Haruna da Banu Isra'ila a gaba ba. Kwamandan ma Fir'auna da kansa sun iya kama su? Wa tserar da su? To Allah shine na har abada. Saboda haka duk wanda ya yarda da Allah, kar a ji tsoron mutanen banza. Yau Allah ya taimake mu. To a gaba Allah ya ce wa auhaina ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa bayan shekarun da Annabi Musa ya je ya yi, wato a bada sinina aqamaha bainahum yad'uhum bi ayatin lahi ila alhaqi. Bayan Annabi Musa ya tsaya a cikinsu yana kiransu da ayoyin Ubangiji cikin Attaura, falam yazidu illa utuwan. Fir'auna da jama'a ba su ƙara, da jama'arsa ba su ƙara komai na maganan miƙa wuya da musulunci ba, illa utuwan, sai wato girman kai. An asri bi ibadi, sai Allah ya ce masa to ka fitar da daddare, kai tafiyar dare, bi ibadi, da bayina na Bani Isra'ila, wanda su ake gallazawa a wannan lokaci. Ko ba hana mutum idan masharanta na tashi ka samu wata basira ta bayar da su inda za su bullo ta nan, ka yi naka iya ƙoƙarin, sai Allah ya buɗa maka ƙofa. Sai Allah ya nuna ya fita da daddare, ya kuma fita cikin asiri, ya bar su, yana tare da taimakon Ubangiji. Saboda haka ya fita cikin dare ɗin, wato ya fuskanti wato wajen ƙasar Sham da jama'arsa. Gwamnatin Fir'auna can cak sun taho, shine kwamanda, ya raina ƙarfin sojojin duka, ya ce suna da sakaci, a bashi shine kwamanda rannan. Innakum muttaba'un, Allah ya ce innakum, lalle abin da yake gaba ɗin nan Fir'auna fa, ko ɗin nan wanda za a biyo ne, zai bi ku, amma ku fita daga wannan lokaci, Allah zai sanya wata tazara a tsakaninku, ba zai iya ku ba. Ci gaba.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Farsala Fir'aunu, sai Fir'auna ya aika fil mada'ini, a cikin birane, wato ƙila kana lahu alfu Madina wa 12,000 ƙwarya. An ce a ƙarƙashinsa a lokacin yana da birni ratsatsa, birni 1000, alƙarya kuma da ta ansa sunan ta yana da alƙarya 12,000. Ba irin 'yan masu fake-faken nan ba ne, local government guda sai shugaban local government ya ba mutum izini ya fita, ba irinsu ba ne. Yawa, yawa, ba irinsu ba ne. Yawa, ya aika fil mada'ina, cikin birane, hashiri na masu taro, wato masu taro masa rundunoni, zai fada da addini. Ci gaba.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Kuma da aka je za a taro mutanen, sai an haɗa da har yanzu farfaganda, don mutane sun ga an kada manya a filin taro, wanda ma turo su su shiga gaba a gwada tsakanin mu'ujiza da sihiri, sun musulunta. To yanzu kuma ana so an aika birni 1000 ga alƙaryu 12,000, a zo a zaɓo masa sojoji wanda zai faɗa da wannan gwamnatin. To sai ya haɗa da ruɗarsu, ya ce inna ha'ula'i, lalle wayan nan Annabi Musa da Haruna da wanda suka musulunta tare da su, lashirzimatun, wayansu jama'a ne qalilun, yan kaɗan suke ba, kar kowa ya ji tsoro, yan kaɗan ne su. Ci gaba.
وإنهم لنا لغائظون.
To, ɗan hakin da karaina, duk da mulkinsa da komai, sai da Allah ya matsa bakinsa ya faɗi irin da an mazarafa. Ya ce wa innan kuma tabbas su duk da ƙarancin nan nasu kenan, lana game da mu, in ji Fir'auna, lagha'izun, wallahi sun hasalar da mu, sun fusata mu. Ci gaba. Ya ce ‘yan kaɗan amma sun fusata shi, kuma da bakinsa ya faɗa.
وإنا لجميع حاذرون.
Wato ya nuna duk da sun fusata shi, kuma duk da haka zai ɗan kirari haka don ka cewa manya sun ka tsorata. Ya ce wa inna, kuma lalle mu, la jami'un, mu ba taro ne, hadirun, wayayyu, wanda a faɗake muke, ba ta inda za su yi su kullo mana ba mu gama da su ba. Ci gaba.
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Shi nan da aka taro man rundunoni, tunda Fir'auna ne komanda, kai kaga za a bar wani birni da ba ɗauki ƙarcin ciki su zama sojojinsa ba? Shi ne fa komanda. Sai dai tattara ƙarfinsa kaf da iya makaman duk da ya san yana da su, yana so baya so a sake jin ɗuriyarsu. Ya ce shi ne kwamanda. Sai Allah ya nuna tudu wannan ƙarfi da suka tara da komai, talarar Ubangiji ta kama su. Allah ya ce fa akhrajnahum, sai muka fitar da su, shi Fir'auna da mutanensa da rundunoninsa, wato min Misr, daga Masar, wato liyalhaqu Musa wa qaumahu, sun fito da ɗokin su je su riski Annabi Musa da mutanensa. Amma abin da suka bari a gida ba, benayen gidajen sama, kayan hawa, gonaki, fankan fankan waye, an fitar da su min jannatin, daga lambuna na ku zo ku gani a wancan lokaci, wa uyun, wanda babu kamfa a ciki, ko ina ruwa ya kai ya kawo. Ci gaba.
وكنوز ومقام كريم.
Kuma tararriyar dukiya a gurin Fir'auna, ba wai ya ce maka Central Bank ta karye ta kaza kaza, a'a, shi yana da manyan wato ajiyayyun kuɗi. Allah ya ce wa kunuzun, da taskoki na dukiya wanda yake samun kamarsa a wannan lokacin sai yadda Allah yi, wa maqamin karim, da manya-manyan gudajen zama wato na girma na daraja. In ka ga mutum a cikin gidan ma, kai ka san kaga gida. Na ga wayansu gidajen na cewa kai Malam Bala, na ce gaskiya garin nan ana cin daɗi da tsinke a Dubai. Wallahi idan ka ga gidaje na ƙarau, sai a je kawai a cikin teku sai a yi gidan, iska na juya shi haka kawai tana tafiya hawan hawa. To kaga wataƙila wanda su Fir'auna suka yi yafi wannan. Ci gaba.
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
To duk wannan tunda an cire su cancak da shi da sojojinsa, sun yi tafiyar da ba za su koma ba. To sai Allah ya ce kazalik, kamar yadda akhrajna, wato muka fitar da, kama wasafna, kamar yadda muka siffanta ƙarfin nasu da rundunonin nasu da gidajen nasu da gonakin nasu. To kaddaro duk abin da ka ji ɗin, Wa aurathnaha, muka gadar da duk wayannan abu bani Isra'il, banu Isra'ila muka bayar da su, ya zama nasu. Ruwa ko makwari ya ce dama daga can nake. Ci gaba, dama kayansu ne.
فأتبعوهم مشرقين.
Baya gama ɗamara kaf, fa'atba'uhum, sai suka bi wato Annabi Musa da Harun da banu Isra'il, sai da suka bari gari ya yi tangara, rana ta sa kai za ta fito. Saboda haka Allah ya ce fa'atba'uhum, wato suka bi su mushriqin, daidai lokacin hudowar rana, sai kuma rai ya ga rai, amma fa ba na masoya ba. Ci gaba.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
To jama'a, inda wani duku-duku ai an ka hango mutum daga nesa ba ka shaida yawansa da sauransu ba. To amma mushriki na fa rana ta riga ta sa kai ta doso. To falamma tara aljam'ani, lokacin da wato runduna guda biyu suka hango juna, Annabi Musa suka hango Fir'auna da rundunoninsa sun tafi karne ne bakin kirin da makamai iya ganin mutum. Su kuma suka hango Annabi Musa da bani Isra'ila ga su can sun kusa na ratsa su, don gaba kogi ne kawai. To sun ga juna jama'a ko ba su ga juna ba? Qala ashabu Musa, sai musulmi na tare da Annabi Musa kai wayansu sai suka karaya, suka ce inna la mudrakun, lalle mu wallahi za a riske mu, ba mu da ƙabar da za mu gudu da wayancan garmun dawaki da suke tafiya da kayan hawa, mu mun riga ma mun gaji, bayan da za a yi ba su kama mu ba. Ci gaba.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Wallahi ba magana fatalwa ba, rundunar soja da makaminta da kwamandanta mai mulkin ƙasa mai faɗi irin wannan, ido da ido, kowannan ma waiwai ne. To amma mai imani na gaba da gaban ma bai bashi tsoro ba. Wala ya ce shiga ƙarƙashin gado ga fatalwa nan, kaga aimin babu awala ba za ta razana mutum ba. Yawa sai Annabi Musa da yake shi na tare da tauhidi, annabin Allah ne, manzan Allah, da ya ji jama'a sun fara kara inna la mudrakun, tabbas mu za a riske mu. Qala, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce kalla, fau fau, kar wani ya kawo mana wannan magana, ba za su riske mu ba kenan ma'ana.
Inna ma'i rabbi.
Inna ma iya rabbi, lalle ni tare da ni akwai Ubangiji na Allah, na tare da Allah wa zai rinjaye shi? Ya ce inna ma iya rabbi, ni tare da ni akwai Ubangiji na Allah, na yadda da Allah a zuci da baki da aiki, saboda haka ba wani wanda zai iya riskan mu. To kaga an ƙarfafa runduna fa ko kuwa an tsorata? Allah ka tsare mu daga tsoro. Ya jama'ar musulmi, banda tsoro. Ci gaba. Amin. Amin.
Inna rabbi ma'i sayahdin.
Sai hadin ya ce ba wai yanzu na san yadda za mu yi mu tsira ba ne, amma tun da ina tare da Ubangiji na sai hadin, da sannu zai nuna min hanyar da zan tsira. Ci gaba.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
To ya koma ga Allah da shi da al'ummarsa duka. Allah ya ce fa'auhaina, sai muka yi wahayi ila Musa, zuwa ga Annabi Musa Rasulullahi kalimullah, da shi da wato na tare da shi duka, Da wani umarni Allah ya ce anidrib bi asak, ka buga bi asaka da sandarka albahar, bigi teku da sandarka. Ya buga, fanfalakat, sai ta tsage, wato isna ashara farqan, rarrabuwa gida 12, bi adadi asbaɗi bani Isra'ila, gwargwadon wato jikoki na Annabi Yaqubu na bani Isra'ila. Kowane ɓangaren jikan gida an musu hanyarsu daban, don shi Yahudu dama akan ƙabilanci ya tashi. Yawa, gida ɗaya fa, amma kowa da hanyarsa. Yawa, a rarraba suke, tasabahum jami'an wa qulubuhum shatta. Kana zamanin waya haɗe suke a zuciyoyinsu, a rarraba suke. Har a wancan zamani ma a hanyar da za su fita su tsira ba, da Annabi Musa ya buga, sai Allah ya wato raba hanyoyi 12. Fakana menene? Fakana kullu firqin ka tawdil azim. Sai ya zamance kowane wato hanya da aka bayar an raba wannan da wannan. Me za a gaya maka ka iya ganewa? Ka tsaudil azim, kamar babban dutse, wato wanda kake gani kowanne ruwan ya daskare ya zama kamar wani babban dutse, ɗaya ba zai haɗu da wani ba, kamar za har a kai tashin kiyama kamar ba za su haɗu ba. Hanya ga ta nan lami lafiya a bushe. Ci gaba.
وأزلفنا ثم الآخرين.
To su da suka zo, dama ruwa ne a gaba, wa zai taka ruwa yana gana abin? To sai Allah ya bada hanya, kaga wa zai tsaya? Kowa kawai sai kama hanyarsa. Wa azlafna thamma al-akharin. To a wancan lokaci sai muka kusatar da al'akharina, su jama'a ta biyu, Fir'auna da rundunoninsa, su kuma suka dangano. Yawwa, su kuma sun riga sun buga, sun yi zama cikin kogi. Ci gaba.
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Maganar da Annabi Musa ya faɗa, inna ma'i rabbi sayahdin, Allah ya nuna ma hanyar da zai bi ko bai nuna mar ba? Wannan sanda da kake gani, sai ce ya bigi teku, sai bigi teku da umarnin Allah, sai ga teku ta ɓare gida 12, hanya hanya, ruwa ya daskare ya zamanto kamar tama, kai ka ce wani dutse ne babba marga-marga yadda kowanne yake. To daidai da wannan Allah ya nuna su da suka shiga wannan hanyoyi suna tafiya, su Fir'auna kuma aka dangano su bakin teku. Allah ya ce wa anjayna Musa, sai muka tserar da Annabi Musa wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi na musulmi da suka yi imani, ajma'in, ba wanda ya salwanta a cikinsu, duk gaba ɗaya sai da aka hayar da su.
ثم أغرقنا الآخر ثم أغرقنا الآخرين.
To jama'a, kun gani, an ce a cikin kisoshin da ake yin dajiyar wayannan kisoshi da shi, aka ce da Fir'auna ya zo ya gaga kogi ya rabe, ga hanyoyi banu Isra'ila kowanne sun shiga sun shiga. Kun san me kaza aljihu ba jimirin as. To shi ba ya san mai laifi ne, ko yana shakka? Inda duk mayaudari ya kai da yaudara, to ba zai iya yaudara ransa ma ba. Yanzu ba azumi muke yi ba? Wallahi wanda yake azumin ƙarya, mu zai iya yaudara mu, mu ci kai yana azumi, mun ga yana yatsuna. Ai kaga mu dai tunda ba mu san gaibu ba, amma zai iya sa ransa ya yarda cewa shi ma yana azumin? Ba zai iya yaudara kansa da kansa ba, to balle ya yaudari ubangijinsa, bai yiwuwa. Saboda haka zai zo sai ya tsaya alama kirari, ruwa ma ya san sarki.
Gashi ya ba da guri, amma shi Fir'auna ya san ruwa ba da shi ya abin ba, ina nema wani tatar tatar tatar. To masu bayani sai suka ce to dokinsa yana cikin ganiyar ƙarfi, sai aka gindaya mar godiya. Ka san ko a dabba namiji da mace sai abin da Allah ya yi. Da ya rimi kawai da babban kwamanda na annan sai shiga hanya. Yana so ya mallin zabi ba dama. Yawa an gamu. Allah ya kiyaye mu. Yake na ruwa dai bai dawo ya haɗe ba, banu Isra'ila suna ta aunawa suna gaba. Dan su Allah ya riga ya tsayar da su, shi kuma suna ta shigowa, suna ta shigowa, su suna gaba, su suna ta shigowa. Sai da Annabi Musa da Haruna da jama'a su suka haye kaf, su kuma mutanen Fir'auna suka gama shiga kaf. Yawa yawa ba kare bin damu. Ci gaba.
ثم أغرقنا الآخرين.
Thumma aghraqna al-akharin. Allah ya ce sai muka dalmiyar da su jama'a ta daban din ta Fir'auna. Da ruwa fa wanda yake ya zama ya san da dai kamar dutse in ya kaca ya hada, ina sauran fata, ina sauran ƙwaƙwalwa, ina sauran kaza. Amma duk da haka Ubangiji dan ya yi farfaganda ya ce shine Ubangiji, sai da Allah ya bar su kutum ɗin jikinsa a san cewa ya halaka. Tun suka ɗaiɗaice, amma shi aka bar gawarsa aka tsince ta tim daga baya. Ci gaba.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Allahu akbar. Ya jama'a, Alƙur'ani littafin Allah, shirya daga Allah, fi sabilillahi mai rabo ya ji wayannan ayoyin Alƙur'ani in ya leƙa ya leƙo ya ga yana tawaga jikokin Fir'auna ya kwan a ciki. Wallahi inda rabo mutum zai tuba. Wallahi inda rabo rashin sani ne kawai da wani jahilci da kwaɗayi ya kai mutum, wallahi sai ya tuba. Domin haka Allah ya ce inna fi zalika la'aya. Lalle cikin wancan kisa da aka gaya maka aran gamar gaskiya da ƙarya, mu'ujiza da dabo, da azzalimi da waɗanda ake zalunta, to lalle za a gane gaskiya ce za ta yi nasara. Yawa azzaliman ne za su halaka, wayanda ake zalunta su Allah zai gadarwa ƙasa. Saboda haka Allah ya ce lalle cikin wancan abin da aka nuna na igraqi fir'auna wa qaumahu wa qaumihi, wato dulmiyar da fir'auna da mutanansa, la'aya, wallahi akwai abin lura. Ina ma da kowa ya gane, kai sai mai rabo. Allah ya ce wa ma kana aktharuhum mu'minin, sai dai mafiya yawansu ɗan ina rididi ne ba su zamanto za su yi imani billahi da Allah ba. Lam yu'minu minhum gaira Asiya imra'atu fir'aun wa Hizqil mu'min ali fir'aun. Duk taron nan na Fir'auna, birni 1000, alƙarya 12,000, da su da 'ya'yansu da matansu, duk wa'azin nan da abin da ya faru nan, ba wa'yanda suka musulunta sai Asiya matar Fir'auna, sai Hizqil wanda yake shine ɗan majalisa a majalisar Fir'auna, musulmi mai imani, su ne kawai. Saboda haka na Allah su ne kaɗan. Sai dai kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillahi wallahu ma'as sabirin. Saboda haka ya jama'a, wannan wa'azi kar a yi rauni je ka dawa, kowa ya auna maganar da ransa. Wallahi Allah ya ba mu ji, Allah ya ba mu gani, Allah ya ba mu tunani. Haka ne ko ba haka ba? Tsakaninmu da Allah, likita tsakanin tausayi da rashin tausayi, mai ya kamata a samu likita da shi? Idan mara lafiya ya zo gurin likita ya ce masa za ka mutu, sunan wannan tausayi? To inda likitan da zuciyarsa ta bushe baya tausayi, maza maza Ya tuba. Don wallahi wannan ma da kake ce zai mutun, wallahi tallahi kai ma za ka mutu. Ko su likitoci banda su a mutuwa. Kuma tsakani da Allah, wanda yake da ɗa ko ‘ya ta zamanto likitiya, in ana faɗan haka, ko unguwar zoma, babu ɗawainiyar uwa da uba a jiki? Ba ta da dangin uwa da dangin uba in a musulmi ne? To idan haka ne, ta je ta karatun nan, ta samu karatun nan, da uwa da uba da dangi me za su sa rai daga wajenta? Tausayawa. To idan har ta yadda a ba ta kuɗi madadin ran uwa, madadin ran uba, madadin ran al'ummar ƙasarsu, to wallahi ba abin da ya waje ba yawa irin wannan likiciya ko likitoci sai wa'azin wallahi tallahi mai rabo ya tuba. Jama'a, sadar da labari yana da aya a cikin Alkur'ani ko ba shi da ita? To idan mutum zai ba da labari mai kyau sai gyara ƙasa. Jama'a, shirye-shiryen noma da ake sawa a talabijin, a rediyo, yana zaburar da manoma ga noma ko baya zaburarwa? Shirye-shiryen da ake yi na 'yan jarida a gidan rediyo ko talabijin a ja hankalin jama'a, ku kai 'ya'yanku makaranta, ku daina zaman kashe wando, yana gyara ƙasa ko baya gyarawa? Shirye-shiryen da ake a rediyo ko jarida a yaya ta aikin da gwamnati ta yi na gyaran makarantu, na inganta kayan noma, na gyaran hanyoyi, yana ƙarawa gwamnati farin jini ko baya ƙarawa? To idan da za a ba wani ɗan jarida kuɗi ya razana mutan ƙasarsu, ya rushe ilimin ƙasarsu, ya goyi bayan rufe makarantun ƙasarsu, ya goyi bayan rushe gidan gwamnatin ƙasarsu, ya haɗa baki da wani a biya shi a kulle jama'arsa, anya ina ganin an yi laifi. Wallahi arzikin guda ɗaya ne, shine Allah ya bar ƙofar tuba a buɗe. Wanda ya ga akwai hannunsa a cikin kasara ƙasa, wallahi mutane mai tunani. Duk wayannan mutane gaba ɗaya idan ba su yi abin da ya kamata ba, sun yi laifi ko ba su yi ba? To wallahi gara su da mugun malami, wallahi gara su da mugun malami. Domin mutane suna jiran malamai su karantar da su gaskiya. Lokacin da Bani Isra'ila suka lalace, Ahlul Kitabi, Allah da ya saukar da aya sai ce laula yanhahumur rabbaniyuna. Alaramma.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله.
Wato da suka tambaɗe suna abin da ba kyau, sai Allah bai yi maganar su ɗin kansu kai tsaye ba, sai ce laula yanhahumur rabbaniyuna. Me yasa malaman tarbiyya, educationist na addini, ba su hana su ba? Wal ahbar, na Yahudawan da kuma na Nasara, masu gyara halayen mutane, me yasa ba su musu wa'azi sun gyara ba? Saboda su malaman tarbiyyar nan na addini, Allah ya ba su amanar littafi, bi mastuhfizu, game da abin da aka ba su tsaransa, min kitabillah, na daga littafin Allah na Attaura na Injila. Malamai su tsare su faɗi gaskiyar da take cikin littafi, su hana mutanen abin da Allah ya hana a littafi. Allah ya san bayi za su saurare su, za su gyara. Da mutane suka ɓaci, sai Allah ya ce me yasa malamai ba su hana ba? To idan malami ne ya aka haɗa baki da shi ya ce a rushe masallaci fa, za a haɗa laifinsa da wanda ba malami ba? Idan malami ne aka haɗa baki da shi ya ce kar a yi ashan da azumi fa, laifinsa ɗaya yake da wanda ba malami ba?
Idan malami ne ya goyi bayan a kukkulle mutane cikin gumi su ta mutuwa fa, za a haɗa shi da wanda ba malami ba? To ya ku malama, komai daɗin duniya wallahi lahira ta fita. Allah ka ba mu aljanna firdaus da rahama. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya isa ya ɗauran mutum kwanansa bai ƙare ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya isa ya sawa mutum ciwo Allah bai nufa ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba likitan da zai warkar da mutum Allah bai warkar da shi ba. Na rantse da girman Allah, ba mai arzuta mutum in Allah bai arzuta shi ba. Wallahi tallahi wanda Allah ya bashi arziki ba mai kwacewa. Saboda haka mu dawo a kama hannun matasa maza da mata a buɗe makarantu. Yahudu ya ƙulla wa duniya sharri. 'Yan Najeriya nan da za a bar mu da 'ya'yanmu mu yi karatu, mu noma, mu kiwo, wallahi kafin shekara 10 Allah ya san tashin da Najeriya za ta yi. Wallahi a cikin shekara 10 Allah ya san tashin da Afirka za ta yi. To idan Yahudu baya son haka, in Nasara baya son haka, to shi ɗan Afirka ya kamata ya zama shi ma baya so. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
صلى على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah Ubangiji ya ƙara wa malam albarka da lafiya, Allah ya saka mushi da alkhairi. Masu wannan ƙungiya Allah ya gafarta mushi, zuriyar da ya bari baya Allah ka ɗaye ba su. Marigaya na malam da namu gaba ɗaya suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Malumar suka ba mu tarbiyya ta addinin musulunci Allah musu sakamako da aljannar firdausi. Yan kasuwa da muke tare su a nan da malumin mu Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Dukan bukatun mu alkhairi Ubangiji Allah ka biya mana. Malam Aminu da yake jawo malam baki larurar rashin lafiya ta hana shi zuwa, Allah ka sa ta zama kafara gare shi, Allah ka ba shi lafiya da sauran marasa lafiyan maza da mata Allah ka ba su lafiya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.